Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa da ku a wani sabon littafin mai suna Yanayin Rayuwa, mallakar Mamin Yusuf Dabo. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali don jin mu ɗauke da darussan da ke tattare a cikin wannan labari. Zaune take bakin rijiya ta yi tagumi gami da zubawa waje ɗaya ido. Mama take kallo wacce ke faman lallashin Anwar da ke kuka sosai. Da sallama ya shigo gidan kai tsaye gaban mama ya ƙarasa ya karɓi Anwar ya ɗora sa akan kafaɗa yana buga bayansa a hankali alamar lallashi. Kallon Rauda da ke zaune bakin rijiya yayi kana ya ce, "Ƙanwar, mai ya samu Anwar yake kuka haka?" Rauda da fuskarta cike da damuwa a shagwaɓe tamkar za ta yi kuka ta ce, "Yunwa yake ji, tun safe bai ci komai ba." Yaya Ammar ya ware idanu cike da mamaki, fuskar shi ta nuna alamar tausayi da kuma damuwa kamar zai yi kuka ya ce, "Gaba ɗaya ba ku ci komai ba ƙanwa, yadda na fita na bar ku haka na dawo na same ku, ya ilahi," ya faɗa yana dafe kansa tare da saurin jingina da jikin bango saboda juwa da ya ji na neman kada sa. Cike da tausayawa yake kallon maman tasu wacce idanunta suka yi ja kamar za ta yi kuka. Da sauri ya miƙa wa Dauda Anwar ya sa kai zai fita. Har ya kai ƙofa ya jiyo muryar mamansa tana faɗin, "Ammar, ina zaka? Ka dawo mu zauna zuwa su Jabir su dawo mu ga yadda za a yi." "Ki haƙuri mamanmu, ba zan iya zama a cikin gidan nan ba, ina ganin ku cikin wannan halin zuciyata ba za ta iya jure wannan ba. Zan fita ko da ko ne zan je na yi, yanzu zan dawo mama, kar ki hana ni, ki sa min albarka." "Shikenan Ammar, ka je Allah ya ba da sa'a, ka yi ƙoƙari ka kusanci halal ka nisanci haram." Tana gama faɗin haka ya sa kai ya fice daga gidan, zuciyarsa tana masa wani irin suya. Ya yi jima tsaye a ƙofar gidan ya rasa inda zai dosa. Aljihunsa ya laluba ya samo wata tsohuwar 200 duk ta koɗe ta duƙunƙune. Kasuwar Singa ya dosa, ya kuwa sa'ar samun dako. Ganin magariba ta gabato ya sa ya irga kuɗi da ya samu ₦1,950 ya wuce gida. Ana kiraye-kirayen sallar magariba ya shiga gidan. Alwala ya yi ya fice zuwa masallaci. Sanda ya dawo ya tarar da ƙannensa sun dawo daga tallan ruwa. Mama ta sa su a gaba tana musu faɗan magariba da suka kai. "Na sha gaya muku ko ruwanku bai ƙare ba, idan kuka ga yamma ta yi ku taho gida, amma kun ƙi dainawa. Zuciyata ba ta min daɗi idan na ga magariba ta yi ba ku cikin gidan nan. Don Allah ku kiyaye a daina kaiwa magariba." "Mama ki yi haƙuri, insha Allahu ba za mu kuma kaiwa magariba ba," Junaid ya faɗa cikin girmamawa murya ƙasa-ƙasa. Shigowar Yaya Ammar cikin gidan ya sa duk suka miƙa masa cinikin ruwan da suka ya karɓa ya haɗa da na wajensa, shi ma ya miƙa wa mama. "Ba zan karɓa ba, ku je kai da Rauda ku siyo shinkafa da mai, sai barkono da magi. Idan an samu canji ka ajiye a wajenka zuwa safe a san abin yi." 600 ya ware ya bawa Junaid, "Ka ajiye a wajenka, gobe ku sari ruwa da ita." Karɓa yayi ya saka a aljihunsa. Amma da Rauda suka fita sun siyo komai, ya rage canji saura 200. Ammar ya saka a aljihunsa suka dawo gida. Ammar ya haɗa gawayi ya kunna, mama kuma ta karɓi shinkafar da suka siyo tana tsincewa. Rauda ta daka yaji. Juraid da Junaid tunda suka yi sallah suka wuce islamiyyar dare. Anwar tuni yayi barcin wahala. 9 daidai Ammar ya kammala dafa shinkafa gaba ɗaya ya zuba ta a ƙaton faranti suka wanko hannunsu. Mama ta fara ci bayan ta yi bismillah, sannan duka suka saka hannu suka fara ci. Ranar ko zaman hira ba su yi ba, kowa ya wuce makwancinsa. Mama zuciyarta fal da tunanin hanyar da za ta bi ta samu aikin. Ba ta jin daɗin yadda yaranta kullum suke bin danja suna tallar ruwa, a son samunta a ce dukka ta ɗauki nauyinsu suna zuwa makarantar boko da ta islamiyya kamar yadda suke zuwa kafin rasuwar mahaifinsu. Ƙwallon da ta taru a idanunta ta sa hannu ta goge tana faɗin, "Allah ya ji ƙanka malam, ya kai haske kabarinka." Ga Ammar ma hakan take, shi ma kwana yayi tunanin mafita, yana son ɗaukar nauyin ƙannen nasa sai dai baya da wata dawwammamiyar sana'a sai buga-buga. Washe gari tun 7 Yaya Ammar ya gama dama musu koko, kowa ya sha ya shirin makarantar boko. Rauda ta fito da shirinta sanye cikin school uniform ɗinta ruwan ƙasa mai haske sai farin hijab ɗinta. Bayan Da ya sha guga sai ɗaukar idanu yake. Tana ƙoƙarin saka takalmin makarantarta, Yaya Ammar ya fito daga ɗaki ya miƙa mata ₦50. Dariya ta yi tare da girgiza kai, kana ta ce, "Ni ba zan karɓi kuɗi ba, ka ba wa Sidret, sun fi ni buƙata." "Karɓa malama, ana so ana kaiwa kasuwa, su ma na ba su nasu sun tafi tun ɗazu, ke ma ki hanzarta kar ki makara." Hannu biyu ta sa ta karɓa tana masa godiya. Ɗakin mama ta buga ta mace sallama ta fito. A waje saka yi karo da ƙawarta Amira tana faɗin, "Allah Rauda, yau mun makara, ƙila mu amshi bulalar makara wajen Malam Hayatu, dan ma na ga ke ta hannun damarsa ce, baya dukanki." Murmushi kurum Rauda ta yi, bata ce komai ba. Tafiyar minti 22 ta kai su makarantar 'yan mata ta gwamnati da ke cikin Kwandila a Zoo Road. Sun yi sa'a suna zama a aji ana kaɗa ƙararrawa. Malamin maths ya shigo ya fara ba su darasi. A gida kuwa mama da ke zaune tana wa Anwar wasa ta kalli Ammar da yake shirin fita ta ce, "Ka zauna a gida, zan je gidan Yaha, ina so ta sama min gidan da zan fara aiki, ko da wanke-wanke da shara ne, ya fi zaman nan haka da nake bana komai." Da sauri ya ɗago yana kallon maman tasu, har muryar shi tana sarƙewa garin saurin yin magana. "Mama, aikatau kuma?" "A'a, gaskiya ba zai yiwu ba, zaman ki a cikin gidan ya fi min komai daɗi. Ni dai shi na shiga ko ina ne na yi sana'a na samo kuɗin da zan ɗau nauyin ku kullum. Idan na tuna da amanar ku da baba ya bar mun, amma na kasa cika masa alƙawarin kula da ku da ne masa, zuciyata ba ta min daɗi. Yanzu muka yi waya da abokina Musa, ya ce na fito yau an samu aikin gini a Sharaɗa, yanzu ma zuwa zan yi mu tafi, kar su tafi su bar ni." "To Allah ya sa albarka, ka kula sosai Ammar, a ko ina kake kai ƙoƙarin zama mutumin kirki, ka zama mutum mai riƙon amana, a kusanci halal komai ƙanƙantarta, a nisanci haram komai romanta." "Na gode mama, insha Allahu zan kiyaye." Hannu ya ɗaga wa Anwar ya fice a gidan da sauri. Yana fita mama ma ta fita zuwa gidan Yaha, inda ta ci sa'ar samun wani gida ɗan nesa da su kaɗan, za ta na yi musu wanke-wanke da girkin rana da dare. Ta yi farin ciki sosai, musamman da ta ji yawan kuɗin da za su na biyanta duk wata. Nan take ta fara aikinta. Matar gidan tana da kirki sosai, kullum takan ɗibar mata abinci a filas ta ce ta tafi da shi gida. Haka rayuwa take tafiyarwa su Rauda, yau da daɗi gobe akasin haka. Ba kullum suke samun damar ci uku ba a rana, yawanci sau biyu ne, da rana sai dare. Wani bin haka suke tafiya makarantar boko ba tare da sun karya ba. Idan muka leƙa birnin Abuja kuwa, tsaye yake a tangamemen falo da ya ji manya-manyan kujeru na alfarma. Hannunsa riƙe yake da lemon Fizz mai sanyi yana sha kamar baya so. A hankali ya kai hannunsa saman tabil ya ɗauko remote yana canza tasha Aljazira ya kunna yana kallon labaran safe. Jefi-jefi yana kallon agogon hannunsa yana jin tsaki. A hankali ya so jiyo takun takalmi, sake ɗaure fuska yayi kamar bai taɓa dariya ba. Bai ɗago ya kalli wanda ya shigo ba sai da ya ji muryar mom ɗinsa tana faɗin, "Yanzu babana, daman kana nan, duk mun cika gida da neman ka, ka san a wannan lokacin kowa yana dining, kai kaɗai ake jira." "Mom, tun yaushe na tashi, na je dining room ɗin na ga ba kowa, ko abinci ma babu. Kin san yau sammakon zuwa Kano na niyya, tunda Dada ta san ina ƙasar nan ta takura min da kira na zo Kano, na zo Kano, ko tana tunanin zan koma Madina ba tare da na je na ganta ba. Ai ta san hali ne, wancan mutum ma da ka zo ba zaman kai ba, baka je Kanan ba. Allah dai ya canza maka wannan hali naka na ƙin son shiga mutane, kai ga kaɗan dangi gaba da baya." Mama da shigowar ta kenan cike da faɗa take cewa, "Yanzu daman yaron nan yana nan amma bai fito ba, ke kuma kin zo kin biye masa kuna surutu. Daddy dai ya gaji da jiran ku har ya fara cin abincinsa." Mama ta yi gaba abinta, Mom ta riƙo hannunsa har zuwa dining room, kujera ta ja masa ga zauna yana gaida dadinsa da tuni ya soma yin breakfast ɗinsa. Ƙannensa 'yan mata guda huɗu suka haɗa baki wajen faɗin, "Ya Shak, ina kwana?" "Lafiya" kawai ya ce musu ba tare da ya sake bin ta kansu ba. Ya soma zuba kunun gyaɗan da ya ji madara sai ƙamshi yake. Sannan ya zuba Irish kaɗan a plate ya soma ci kamar baya so.
Yadda yake tauna kamar yana cin magani. Kausar ta taɓe baki tana ɗan harara yayan nasu. Allah ya sani ba ta jin daɗin zuwansa Najeriya. A wannan karan ta san da tsaro baya barin su sakewa. Muddin yana Najeriya ba su da wani kuzari. Komai suka yi akan idonsa, ba damar su yi ba daidai ba. Ya rinƙa yi musu wa'azi kenan, shi yasa ma suke kiransa da ya Shek. Shi ya fara tashi daga dining ɗin ya koma can ciki ya zauna saman kujera yana kallo. Daddy kansa ya girgiza yana kallon Mom ya ce, "Zainab, ɗanki ba zai taɓa canzawa ba. Shikenan a rayuwarsa kullum cikin ɗacin rai da ƙunci. Abinci ma ba zai zage ya ci ba." Hajiya Zainab Mom dariya ta yi tana kallon sashin da Jawahir take ta ce, "Ai cin abinci halitta ne, kalli yadda Jawa take ta zura abinci mana." Jawahir ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Ai fa kenan kuma yanzu ba mu da wani sauran galihu a wajen Mom, ɗan gaban goshi ya dawo. Ba mu iya komai ba sai shi." Kausar da tafi kowa damuwa da dawowar tasa ta ce, "Allah dai ya sa ba jimawa zai yi ba kamar wancan hutun. In har daɗewa zai yi kamar wancan lokacin tabbas mun kaɗe har ganyenmu, ba wani sauran sakewa, fita ma sai an mana izini kamar wani ubanmu. Ku sha kurumin ku yara, babana ya gama karatunsa ya dawo kenan gaba ɗaya." ‘Yan mata huɗu suka zaro idanu alamar tsorata. Kausar ta ce, "Wayyo, shikenan mun kaɗe, tamu ta ƙare." Daddy da Mom dariya suke ma yaran sosai ba dan mama da ta maida hankalinta wajen danna wayarta. Alhaji Abdullahi Sarki Daddy haifaffen garin Kano ne a Albasu Local Government, ƙauyen Batayya. Ya yi karatun bokonsa da na addini a cikin garin Kano, inda ya zama babban likita. Aiki ya kai sa Abuja, a can ya gina babban asibitinsa. Ya yi aure da matarsa Hajiya Zubaida tsawon shekaru 8 Allah bai ba su haihuwa ba. A wannan lokacin Allah ya yi wa matar ƙanin Alhaji Sarki rasuwa a can ƙauyensu Batayya. Mama Allah ya ɗora mata son yara, haka yasa ta ɗebo yara biyu maza da matar ta mutu ta bari, Abubakar da Umar, take riƙon su kamar ita ta haife su. Rashin haihuwarta har na tsawon shekaru yasa ta takura ma Alhaji Sarki akan ya ƙara aure, ƙila ita ce ba ta da rabon haihuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci Alhaji Sarki ya samu wata ƙanwar abokinsa a nan garin Abuja. Ya yaba da hankalinta da natsuwa har ma da tarbiyya na yarinyar Zainab. Cikin ƙanƙanin lokaci aka yi bikin su. Amarya ta tare a gidanta lafiya ƙalau suke zaune da Hajiya Zubaida, wacce take cikakkiyar 'yar boko wayayyiya, babbar lauya ce mai zaman kanta, sannan kuma laktara ce a babbar jami'ar Abuja. Hakan yasa bata ma cika zaman gidan ba. Allah cikin ikonsa wata 2 da bikin uwar gida Zubaida ta tashi da laulayi, inda gwajin farko aka gano tana ɗauke da ciki na wata 3. Alhaji Sarki ya yi murna sosai, haka ma Zainab amarya. Hajiya Zubaida ta ci gaba da rainon cikinta har tsawon watanni 9. Kullum zancenta Allah ya sa ta haifo ya mace, ita dai tana son yara mata, bata ki ba a ce duk haihuwar da za ta ta haifi mace. Umar kam cewa yake ma, "Ki haifo min aboki muna zuwa school tare." Ta yin ikon Allah wata safiyar Alhamis ta tashi da naƙuda, cikin awanni 2 ta haifo santalelan ɗanta kyakkyawa ajin farko, sam baya kama da kowa a cikinsu. Idan ka ga yaron za ka yi zaton ɗan Larabawa ne saboda tsananin kyawun da Allah ya yi masa. Sosai Allah ya ɗora wa Zainab son bebin, ita ta yi ta ɗawainiya da shi har zuwa ranar suna, inda yaro ya ci suna Aliyu Haidar. Sunan mahaifin Hajiya Zubaida ne, haka ma kuma sunan baban Hajiya Zainab ne, hakan yasa suke kiransa da Sayyid. Watan Sayyid 10 ma ta kuma samun wani cikin mai masifar laulayi. Dole ta sa aka yaye sa, komai nasa ya koma hannun Hajiya Zainab, wacce yake kiranta da Mom. Sosai Sayyid yake samun gata da kulawa a wajen Mom. Idan ka ga yadda take masa ba za ka taɓa zaton ba ɗanta ba ne, bare ma da mama ta haifi ya mace. Ai komai na Sayyid ya koma ɗakin Mom. Mama ta ci gaba da rainon ‘yarta mace Sadiya. Allah cikin ikonsa mama da Mom kusan tare suka sami ciki a wannan lokacin. Mom ce ta fara haihuwa, ta haifo ‘yarta Kausar. Sati 2 tsakani mama ita ma ta haifo ‘yarta Jawahir. Sai da yaran suka yi shekaru 4 sannan suka yi musu ƙanni. Wannan karan tsirin kwana ɗaya ne, hakan ya sa aka haɗe sunan Jalila da Jadida. Daga su ba su sake haihuwa ba, yaran suka taso kansu ɗaya. Haɗin kan iyayen yasa ba ka taɓa ganewa wannan ɗan wannan ne. Jawahir da Kausar suna hannun mama, yayin da Jadida da Jalila suke ɗakin Mom. Komai nasu iri ɗaya, suna matuƙar kama kasancewar da Daddy suke kama. Aliyu Sayyid ya taso cikin farin jini, Kowa yana son sa duk da kasancewarsa yaro ba mai son hayaniya ba. Koyaushe ka gansa yana nannaɗe da mom ɗinsa. Rashin maganarsa ya sa daga farko suka fara zaton baya magana, dan har ya shekara 3 baya magana sosai, sai dai kallo da idanu, ba da kowa yake magana ba. Yawanci sai mom ita ce ma ke gane maganar tasa. Yana daɗa girma maganar na ƙara fitowa. Sayyid mutum ne ba mai hayaniya ba, hakan yasa baya da abokai barkatai. Abokinsa guda ɗaya ne ta Kamal, tun daga rayuwar nursery har secondary sun shaƙu sosai da Kamal. Sanda ya kammala secondary ya wuce Madina inda ya karanci Quran Science. Ya san addini sosai, hakan yasa baya wasa da addininsa. Shekarunsa 8 a Madina yana karatu, sai a wannan karan ya kammala karatunsa. Sayyid mutum ne mai ƙoƙarin neman na kansa, ko zamansa ɗalibi bai sa ya zauna haka ba. Yana kasuwancinsa na online, babu abin da baya yin oda, yana turawa ƙasa-ƙasa, sam bai dogara da kuɗin mahaifinsa ba. Shi mutum ne da baya son ya ga ana yi masa abu, ya fi son ya ga shi ya yi wa kansa komai. Baya taɓa tambayar iyayensa wani abu, komai yana wa kansa, bai zafafa wa rayuwa ba, yana rayuwarsa so simple. Yanzu haka shekarun Sayyid 27, ko kaɗan 'yan mata ba sa gabansa, karatu kawai ya sa a gaba. Ko yanzu ƙoƙari yake ya ƙara faɗaɗa karatunsa. Kano yau kowanne ɗan makaranta ka gani a garin Kano yana cike da farin cikin samun hutun makaranta da aka yi. Rauda suna tafe ita da ƙawarta Amira. Amira cikin murna da ɗauki ta kalli ƙawarta Rauda. Yau ina cikin farin ciki, gobe yanzu na ɗauki hanyar Katsina. Rauda ta yamutsa fuska cike da damuwa. Ni ma na so a ce zan iya yin nisa da mama. Da haɗi da zan tafi in ga kakata. Na jima ban ganta ba. Dariya Amira ce kana ta ce, wai ba za ki iya tafiya ki bar mama ba? To in za ki yi aure ya za ki yi kenan? Amira kenan, wani aure zan yi? Insha Allah ba yanzu zan yi aure ba, sai na zama cikakkiyar 'yar jarida kuma 'yar kasuwa. Na wadata mama da komai, ita ma ta samu rayuwa mai daɗi, ta yi farin ciki kamar kowa. Kullum zuciyata ba ta min daɗi idan na ga mama ta shirya ta tafi wani gida da sunan aikatau. Mutane ba sa jin tsoron Allah. Kalli tun bayan rasuwar babanmu yadda 'yan uwansa suka kwashe komai, har ta da gidan da muke ciki bai tsira ba, sai da suka sayar da shi. Rauda ta faɗa game da lumshe idanu. Kafaɗar Rauda Amira ta dafa kana ta ce, ki haƙuri, haka rayuwa take, Allah yana jarrabar bayinsa ta kowane hanya. Ke dai duk rintsi ki ci gaba da karatunki, musamman yadda kike da ƙoƙari. Kin ga rayuwa ta canza yanzu, duniyar sai kana da ilimi ake da kai. Komai ya zama na masu ilimi. Gaba kaɗan ko sana'ar yasar masai ma ƙila a ce sai kana da takardun makaranta za ka yi. Tabbas Amira, insha Allahu zan yi ilimi mai zurfi in samu aikin yi don na ɗauki nauyin karatun Anwar, shi ma ya yi ilimi. Duk da yanzu ƙasar tamu aikin ma wuya yake, musamman ma mu 'ya'yan talakawa. Da irin wannan hirarrakin har suka ƙara so gida. Amira ce ta fara shigewa gida saboda gidansu shine na farko a cikin jerin gidajen da ke cikin layin. Sai na Rauda ta shiga gida da sallama cike da nutsuwa. Yaya Ammar ta ci karo a soro, ya haɗa gumi sai faman haɗa gawayi yake. Yana ganin ta ya sakar mata ƙayataccen murmushi ya ce, mai ƙanwa, daman ke nake jira, kin ga gawayin nan yaƙi kamawa, tun ɗazu nake fama da ya kama, da tun na gama dafa taliyar nan. Ban so har kika dawo ban gama dafawa ba, na san da yunwa za ku dawo, da safe haka kika fita baki ci komai ba. Jakarta da hijabinta ta ajiye, ta samo ledoji ta zauna gaban farfoti ɗin tana gyara gawayin. Sosai Ammar ya zuba mata idanu yana kallon yadda take haɗa wutar. Yarinyar tana matuƙar burge sa yadda take da haƙuri da juriyar yunwa. Kusan komai saboda ita yake, musamman da ta kasance ita ɗaya jalmace a cikin su. Baya so ya ga halin rayuwar da suke ciki ya canza mata tarbiyya ta faɗa wata rayuwar ta daban, kamar yadda yara yawa 'ya'yan talakawa suke faɗawa. Yaya Ammar ya ji muryar Rauda da ƙarfi ta kwaɗa masa kira. Ajiyar zuciya mai zurfi ya sauƙi wacce ta sa Rauda saurin kallonsa. Riƙo hannunsa ta yi ta ce, yayi lafiyar ka ƙalau kuwa? To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Yanayin Rayuwa.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.